Sun iso.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawansa da yardarsa ya sake nuna muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Septamba miladiya na 2023. Muka haɗe da ku a zama na huɗu a cikin wannan zama na tambaya da ansa. Muna ba ku haƙuri a kan latti da muka samu na mintuna 5 saboda wasu dalilai. ‘Yan uwana masu mutunci, kaman koyaushe kun sani wannan program buɗaɗɗen layi ne wanda bai da maudu'i. Amma kafin mu haɗa a ɗin maudu'i ɗinmu, ina tunatar da kaina da ‘yan uwana faɗan Amirul Mu'minina Ali ɗan Abi Talib alaihi salam a bisa koyarwar da ya yi a fagen tambaya da ansa, da yake cewa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya domin ka sani, in kada ka yi tambaya na ta'annuti. Imamu Ali ɗan Abi Talib alaihi salam ya ce domin malamin da ka, jahilin da ka tambaya domin ya sani, to wannan jahili ya yi kama da malami. Ya ce malamin da yake yin tambaya irin na ta'annuti, wannan malamin ya yi kama da jahili. Kenan ana iya zama jahili a fagen tambaya da ansa a lokacin da mai tambaya ya yi tambaya na ta'annuti, ko da malami ne ya zama jahili, in ji Imamu Ali ɗan Abi Talib salamullahi alaihi. Ana zama wa malami a fagen tambaya da ansa a duk lokacin da mai tambaya, ko da jahili ne, ya yi tambaya irin na a ƙaru ba na ta'annuti ba, wannan mai tambaya jahili ya zama malami. Har yau Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yake cewa game da tambaya da ansa, ya ce yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin ya gane me ake tambayansa a kai. Ya ce haka kuma alama ne na jahili mu'arada, ƙin karɓan abin da ake ansan da aka bashi kafin ya anusan da shi me ake so a gansar da shi. Wayannan maganganu na a'immatul athhar ƙwara biyu sun nuna muna a filin tambaya da ansa, mutum yana iya zamowa jahili ko da ko malami ne. Haka jahili yana iya zamowa malami a fagen mai tambaya da ansa. Kuma a koyaushe ina faɗa ma 'yan uwana, kasantuwan buɗaɗɗen maudu'i ne, naka ne ka yi ɗarhin tambayanka da ihtiram domin mu baka ansan nan kai ma da girmamawa. Kar ka sauka akan layi, ni ma zan sauka akan layi. Da fatan Allah subhanahu wata'ala zai ba mu daman mu amfana da wayannan tambayoyi da ansa da za mu yi Sannan kuma ba dole ba ne ya zama bisa tsari na kar a bari ta kwana. A'a, muna iya ansa tambayan da Allah ya sa muka tsayu a kanta ne. Abinda kuma ban tsayu a saninsa ba, sai in ce muku ban sani ba. Da ni da mai tambaya gaba ɗaya, mu je a neman ilimin sanin wannan tambaya. Domin sha'ani na tambaya da ansa yana da faɗin gaske. Abu ne wanda yake da gayan hatsari. To insha Allah za mu fara ansan tambayoyi bi aunillah. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ban sani ba. Ana lafiya? Idan ana jina, jama'a ku zana mini kuna jina. In ana jina, a zana min. Idan sauti yana fita, a zana muna. Na'am, alhamdulillah. Wake magana?
Kana magana da Tasi'u Ibrahim daga nan Abuja.
Tasi'u Ibrahim, Abuja.
Eh.
Na'am, to Malam Tasi'u, ina jin ka.
To, ai ga wata malam, game da wannan hadisin da ake cewa alqatulu wal maqtulu fi nar, da kuma da
Eh?
Da hadisin abin ga hadisi na alqatulu wal maqtulu nar, to ai mun ka bayani akan shi.
Na'am.
Washi ya hadisin nan yake?
Hadisi na, na'am, ana ji ko? Alhamdulillah. Hadisi na alqatilu wal maqtul. Riwayan da ake cewa alqatilu wal maqtul fin nar ko?
Eh.
Ok, to dan bari mu gani ko duk da yanayin sai a hankali na haske.
Da kuma
Na'am. Da kuma mi?
Ina da malam.
Na'am, kace da kuma mi?
Akwai kuma hadisin na wanda ke cewa
Ina ji.
Ba dai an samu wannan din da
Eh?
An samu wannan din da malam ajiba mun an samu wannan ya ne, tunda an ce musulmi biyu suna faɗa.
Eh.
To ya kato wurin dubi na ni kuna da yake faɗa, ɗaya yana da gaskiya, ɗaya ne ba shi da gaskiya, shine nake so a yi mun
Na'am. Wannan riwaya ta da ke cewa alƙatilu wal maqtulu fin nar, da gaske ne. Amma ta ina ne ko kuma menene diraya na ita wannan riwaya? In muka koma a littafin da ake kira Fi Zilali Auliya Illah na Sheikh Mahmudu Shari'ati Zada Al-Khurasani. A wannan littafi, a shafin takarda na 65, ya kulla wani unwani mai taken "Al'ana araftu anna alqauma halaka". Riwaya daga Ibn Abbasin ya ce Hassanul Basri ya gitta gun Amirul Muminina Ali, Imamu Ali yana alwalla. Lokacin Imamu Ali ya gitta inda ga Hassanul Basri, a lokacin Hassanul Basri yana alwala a Kufa kenan ko? Sai Imamu ya ce ma Hassanul Basri, "Ka cika alwala." Sai Hassanul Basri ya ce, "Ya Amiral Muminina, jiya ka kashe mutane suna shaidan Allah ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna Muhammadan abdahu wa rasulahu, suna yin sallah biyar, suna cika alwala, amma ka kashe su." Ma'ana yana nufin bayan da Imamu Ali ya ƙi haware shi.
Lokacin da sai yake faɗa wa Imamu Ali haka, sai yake cewa, sai Imamu Ali alayhi salam ya ce ma Hassan al-Basri, wannan ya ɓata maka rai? Sai ya ce eh. An ce daga wannan lokaci da Ali mai addu'a har ya bar duniya yana a cikin ka'aba damuwa. Ba shi ne mahallin shahid ba wanda muke nema. To sai Imamu Ali ya ce masa, mi ya hana ka ka taimake mu akan maƙiyanmu? Ga abin da ya ce, wallahi la asduqannaka ya amiral muminin. Ya ce da Allah nake maka rantsuwa za ni maka gaskiya ya shugaban muminai. Laqad harashtu fi awwal yawmin fagtasaltu wa tahannatu. Aji ya ce na fita a ranar da Imamu Ali fara yaƙin Khawarij. Hassan al-Basri ce sai da ya hita ya yi wanka ya sa turare ya ɗauki takobinsa, ya ce ba na shakka akan cewa wanda bai taimaka ma Aisha ba, afo ina magana kan yaƙin da ya yi da Aisha, yaƙin Siffin. Hassan al-Basri ya ce ba na shakka akan cewa duk wanda bai taimaka ma Aisha ba kafiri ne. Ya ce da nizo inda ake kira Khurabiya, na da munadin, sai wani mai kira ya kira ni yana cewa ya Hassan ila ain, ya Hassan ina zaka, irje komo, fa innal qatila wal maqtul fi nar, domin inda zaka je da wanda ya kashe da wanda an ka kashe za su je wuta ne. Yace fara ja'atu za'iran, sai ni dawo a firgice, wajalastu fi baiti, ni zauna a gidana. Yace haka ne iri ini na biyu, an ji ba? Yace ya koma jin irin wannan kira yana cewa ya Hassan ina za ka je, dawo, fa innal qatila wal maqtula fin nar. Sai Amirul Mu'minin alaihi salam ya ce ma Hassan Basri sadaqata, atadari man zalika, ka san wane ne mai wannan kira? Atadari man zalikal munada, ka san wannan mai kiran? Kala ya ce la. Sai ce zaka akhuka Iblis, dan uwanka ne Iblis, wa saddaqaka, ya maka gaskiya. Yace innal qatila minhum, lalle wanda an ka kashe daga rundunar Aisha, wal maqtul, da abin kashewa, an ji ba? Wanda ya kashe a rundunar Aisha, ma'ana wanda a rundunar Aisha in ya kashe wani a rundunar Imamu Ali, da kuma wanda an ka kashe a rundunar Aisha, ma'ana wanda soji daga Imamu Ali, mataimakan Ali ya kashe, dukkan su ‘yan wuta ne. Ka gane ma'ana abin da ake nufi?
Ina jan kamala, ina so.
Ya ce Imamu Ali ya ce masa ya ma gaskiya, alƙatila a rundunar Aisha duk wanda ya kashe wani a rundunata, wal maqtul, da abin kashewa a cikin rundunar Aisha, duk ‘yan wuta ne. Kenan wannan riwayan asalinta a nan ta samo asali. Buhari ya ɗebo ta ya wurga a sahihinsa domin ya kawo ishtibahi. Abin da yake rikita mutane, ya aka yi Imamu Ali alaihi salam ya yi yaƙi da Aisha? Ga riwaya na cewa alƙatil wal maqtul fin nar. Ina ji shine shubhanka, ko ba haka ba ne?
Eh, ni abin nan sani ai dama eh.
Sannan ga Imamu Ali alaihi salam ya yi yaƙi da Muawiya lanatullahi alaihi, ga riwaya na cewa alqatil wal maqtul fin nar. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne eh.
To abin da riwayan ke nufi, ka sauraron, abin da riwayan ke nufi, wanda ya yi kisa daga rundunar Muawiya misali, in ya kashe wani daga rundunar Imamu Ali, wanda ya kisa na rundunar Muawiya dan wuta ne. Sannan a cikin mataimaka Ali in sun kashe wani daga cikin abin kashewa daga rundunar Muawiya dan wuta ne. Abin da riwaya ke nufi, a rundunar Aisha Wanda ya kashe wani daga cikin mabiya Ali, makashin na rundunar Aisha ɗan wuta ne. A rundunar Imamu Ali, in an ya kashe wani a rundunar Aisha, wannan kashe a rundunar Aisha ɗan wuta ne. Ma'ana alƙatilu alƙatilu wal maqtula kenan. Da wanda an ka kashe a rundunar su, da wanda ya kashe a rundunar su, da wanda an ka kashe duk 'yan wuta ne. Ka gane? Ka gane? Dan ka ƙara gano wannan riwayan, ka koma a wannan littafi mai suna Fi Zilali Auliya Illa. Kana fahimta na?
Ina jin ka, ina jin ka, Allah ga wata.
Na'am, a shafin takarda na 65, kamar yadda na karanta yanzu, littafi ne na Samakhatul Khatib a Sheikh Mahmud Shari'at Zada Al-Khurasani. Zaka ga yadda ya zo da wannan labarin, abin da ake nufi da alƙatil wal maqtul fin nar. Ma'anan wanda an ka kashe da wanda da abin kashewa 'yan wuta ne, amma duk wannan a runduna ɗaya ta Aisha ko ta Muawiya. Ya haka maganan yake.
Alhamdulillah, dama abin da nake son fahimta kenan. Ni na ga Imam Ali alaihi salamu, to shi ne ya yaƙi da Muawiya kuma ya yaƙi da Aisha. Amma na ji wannan hadisi shine abin ya tsara min hankali, nace zan yi tambaya akai.
To ga yadda riwayan yake, muna godiya. Na'am, da yawa wa'insu sun faɗa ishtibahi akan wannan riwaya din. Assalamu alaikum.
Sassawa Jana.
Wake magana?
Assalamu alaikum, Shiyana.
Wa alaikum salam.
Musa Jos.
Wane?
Masoyin Kamala.
Na gode.
Musa Shehu Musa Rafi.
Akwai Musa Shehu Musa daga Jos.
Na'am malam.
Okay.
Na gaisuwa malam da yabo da jinjina.
To, Ina godiya sosai.
Masha Allah. Malam, tambaya na shine malam, na ga wani karatu kwana 3 haka da ya wuce an sa a fejin Sarki Zaki ko kwana haka. Da fursunanka da Asadu Izala na Kaduna, fursunanka. To na san dai malam akwai yarjejeniya da kai, ka alƙawarin ba ka ƙara magana da shi ba sai in ya amsa dai muƙabalan nan akan sabai, sai sabai duka adalai ne.
Na'am.
So na ga muƙabalan an sa ta, nake tambaya, to ta uwa ne akan shayarwa wanda farkon ta ba magana Namiji baya shayarwa ba da aka ce abu guda.
Gaskiya. Wannan magana tsohon karatu ne, yana da wasu shubuhohi da yake challenging ɗin 'yan shi'a da su ƙwara 10 wani abu.
Na'am.
Su ne na yi maraddi mai taken guduma, gudumar rafidi a kan a saman kan a salafi.
Na'am.
Kuma da muka tiƙa mai wannan guduma, da muka tiƙa mai wannan guduma tsakakkai, ya gamsu, ya gane karatun. Dalilin ya gane karatun, bai koma waiwayin wa'annan shubuhohin ba, wa'anda da ya haɗu da wani ɗan shi'a zai gitto mai wa'annan shubuhohi. Karatun ya daɗe, maido shi ne Sarki Zaki ya yi.
Okay.
Yawwa, to mun gode.
Yawa malam. To Allah ya saka.
Da abe amin insha Allah. Saboda haka wannan karatu ba sabon karatu ba ne. Karatun ya kwana biyu, kuma kamar yadda na faɗa tun a wancan lokaci da ni bashi sharaɗi na, ba za ni sake yadda mu yi wata magana da shi ba ko ya min tambaya in karɓa in bai ansa mini zaman mu akan sahabbai ba. To ba ni da magana da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Malai nauni na gajiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Ismail ne daga
Ismail daga ina?
Ismail ne daga Yobe Potiskum.
Ok, Ismail Yobe. Na'am. Me yake tambaya ne?
Hello? Eh, daga Yobe Potiskum.
Naji, me kake tambaya?
Yawa, tambaya ta ma ta ce yanzu mutum ne sallar aka da shi bai rama ba har sai da magariba ta shiga aka fara kiran sallar magariba. Yanzu malam zai iya jira, zai iya sallar magariba sannan ya zo sallar isha kuma sai ya Magariba ne ya zo sallan la'asar.
Idan wani sallah ya kubce maka, idan wani sallah ya kubce maka lokacin da wannan, idan wani sallah ya kubce maka, ka jira ni, ka jira ni Abdallah, ka jira ni. Idan wani sallah ya kubce maka, kana ji? In wani sallah ya kubce maka har lokacin ta ya fita, kamar yadda ka faɗa ka walla asar, har magariba ya zo, to ba dole ne sai ka yi la'asar ba sannan ka yi magariba. A'a, yaccan ta zama a bisa zimmanka, wadda ke da lokaci ita ce magariba da isha, su za ka yi lokacin kuma kana iya karamka wannan sallah. In ka ga dama ka riga tunda suna da yalwar lokacin su, su ma ka yi la'asar ɗin, amma ba dole ba ne. Ita wannan la'asar ta zama bisa wuyanka ka ramka, kuma wajibi ne wanda ke da yalwar lokaci, ba mu'akkati ba. Don haka ba dole sai ka jero ramkon sallan ba da tartibinsu, sai ka yi wannan sannan ka yi wannan. Na'am. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Barka da dare.
Wa ke magana?
Barka da dare, mini lafiya ayyuka.
Barka. Wa ke magana? Barka ka dai.
Abdullahi ne ya.
Abdullahi daga ina?
Daga Bauchi.
Daga Bauchi, na'am, me kake tambaya?
To, tambaya ta shine, wato ina son ƙarin bayani ne akan wani karatu naka da na saurara da kake bayani cewa Annabi Adam aljannar da ya rayuwa a nan ƙasa take.
Eh, haka.
To, ina son ƙarin bayani akan wannan al'amuran. To, shi dama Allah ya halicce shi a sama ne sannan aka tafi da shi, ko kuma a nan ƙasa dama aka halittun da wasu malaman suna nuna su ko masu da ya kai da sun rasa junansu da shi da Nana Hawwa'u, sannan kuma da abubuwa dai da Allah ya yi tu ya sa mala'iku su faɗa ba su ba da tabe shi faɗe su. Yawa, to ina son ƙarin bayani akan wannan abin nan. Sannan ta biyu shine wata rana taɓa jin wani malamin shi'a yayi bayani akan wannan duniyar tamu, yana cewa duniyar ba rana da take tafiya ba, duniyar ce take juya. Ya wannan bayanin yake ne a mahanga ta Ahlul Baiti? Yawa, to wa'annan dai su ne tambaya ta guda biyu.
Na magana akan cewa aljanna Adam alaihi salam, Annabi Adam alaihi salam ba a halicce shi a sama ba kamar yadda wasu ke za'amawa. Dama Allah subhanahu wataala cewa ya a bisa ƙasa zai halicce shi, kuma a kan ƙasa za a halicce mu, a kan ta za mu rayu, a kai za mu mutu, a kan ta za a sake fitar da mu wani karo daban. Don haka ba wai Annabi Adam alaihi salam an halicce shi a sama ba ne. Amma ina ganin a bisa gaggawa ina iya baka masdari guda ɗaya. Walala a wannan masdarin in ko koma a kansa kana iya samun ƙarin bayani a kai, ba dole in gama komi ba a kai insha Allah. Aljanna Annabi Adam alaihi salam ba a sama take ba, a ƙasa aka halicci Annabi Adam alaihi salam. Kamar abinda za ka iya samun wannan a littafin Al'allama Murtada Al'askari mai suna Al'aqa'id, Aqa'idul Islam min Al-Qur'an Al-Karim, a shafin takarda na 121, shafin takarda na 121, bari mu gani shafin takarda na 121 ya zama ma masdarin da zai zama wa mataki. Ga littafin Sunan littafin Aqaidul Islami Islam min al-Qur'an al-Karim. Mawallafin littafin shine Al-Allama Murtada Al-Askari ridwanullahi alai. A wannan littafi ya kulla wani unwani a ƙarƙashin shafin takarda a juz'i na ɗaya, littafin juz'i biyu ne, a juz'i na ɗaya shafin takarda na 121 ya kulla unwani mai taken "Aina kanat jannatu Adam?", a ina aljanna Annabi Adam alaihi salam take? Yace akhbara Allah subhanahu annahu ja'ilu khalifa fi hadhihi al-ard. Allah ya bada labarin zai saka halifa a wannan ƙasa, kuma zai yi wannan halifa ne daga asalin daga ita ƙasar kanta. To haka dai ya ci gaba da wannan bayanin tun daga shafin takarda na 121, ya zuba wannan bayani a har ya zuwa shafin takarda na 124, wanda ba zan iya kawo maka maganganun da ya zo da su ba gaba ɗaya, domin fage ne takaitacce, kuma na taɓa amsa ita wannan tambaya. An fahimta? Saboda haka in ka koma a wannan littafin za ka ga maganganun da a'immatul atahar alaihi salam suka yi a kan cewa ga abinda ga aljanna Annabi Adam a bisa doron ƙasa take, ba wai an yi ta ne a sama ba an ka kuma hiddo shi a wannan duniya. A'a, aljanna ce wadda tana da rana tana fitowa, wata yana fitowa, har ma ya faɗi a ina ne aljanna take, cewa wannan aljanna Annabi Adamu a Iraki take. In ka koma duk a wannan littafi, ga yanan da nake duba ma nake haskawa, a shafin takarda a juz'i na 1, shafin takarda na 121 zuwa 124, za ka ga wannan bayani. Ya zo da har da maganganu akan abin da ya zo a cikin tsofan alkawali, irin a Taura, na abin da suka faɗa game da irin cewa Annabi Adam alaihi salam aljannarsa a doron ƙasa take, da ƙarfafa shi da riwaya na a'immatul athhar alaihi salam cewa aljanna ce wadda tana da rana da wata, inda waccan aljanna ce wadda Allah ya alƙawalin mumine su shiga, in Adam ya shiga a ciki ba zai fita ba. Mas'ala akan nazariyan rana ke juyawa ko wata yake juyawa, akwai me yake da suna Tauhidul Mufaddal, wanda Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi duk abin da ake bukatan ka sani game da irin waɗannan halittu na ɗan adam, hikiman yadda Allah ya yi tauraru, yadda Allah ya yi halicci dabbobi ma, tsuntsaye da komai, da itatuwa da hakukuwa, duk ya yi magana a wannan. Abin da ban iya ce ma ban tsayu ba kai tsaye inda suka yi magana, ba na ce babu ba, cewa ga ɗayan kaza ke juyawa a cikinsu. Wala Allah zan sake bahasi a kai don in gano in suna da wani mawqif a kansa, amma wannan wani al'amari ne wanda yake na nazari, ba abu ne ba wanda kowa yake iya ganewa. A cewa duniya ke juyawa ko rana take gewaye, wani abu ne wanda ke da saɓani daga masana. Waɗansu ma ba su ma yarda duniyan karrawiya ba ce da abin da ya kama da wannan. Wani magana ne mai faɗi da ba zan iya faɗa shi ba yanzu, sai dai wani karo rubbama mu ansa wannan tambaya ɗin, in kana so a dangana ta da ra'ayoyin a'imma alaihimus salam, in Allah ya yarda. Na'am, salamu alaikum.
Na'am.
Ina godiya. Salamu alaikum. Malam, ka wani mun ansa tambayan ka ɗazu ko baka ji ba ne? Alo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Da yawa irin wayannan ababuwa da suka shafi sha'ani na geography na sararin samaniya suna da wahala waɗansu mutane adiyan su iya gane hakikanin lamarin su da abubuwan suke tafiya. Kafa ma dalili da hujja a kansu ba abu ne ba wanda yake yalwan kowa ya iya sanin wa'annan abubuwa, ba abu ne wanda yake da, amma akwai abubuwan da ilimi ya tabbatar a kai, wanda wannan ababuwan tun da ilimi ya tabbatar da su, su abin biya ne.
Ba hatiman ba ne sai ya zama cewa a irin ƙadiyya kaza'iyya wadda ta shafi geography ko physics ko mi, sai kana da magana daga imami a kanta. Mi ilimi ya tabbatar a kai, shi kenan. Ilimi ya tabbatar da wani abu, a'imma ba su saba ma wannan abin ba. Malam, mun ansa maka tambayan da kai, malam, ko baka je ansan da muka baka ba ɗazu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mun ansa tambayan da kan muna ɗazu, ko baka ji ba ne?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka ne, na ce mun ansa tambayan da kai yi ɗazu, ko baka ji ba?
A, ba ni ba ne.
Ba kai ba ne?
Ba ni ba ne.
To ina sauraren ka, da yi tambayan ka, waye ke magana yanzu?
Ina gajiya, kana magana da Umar Aliyu daga Bauchi.
Na Malam Umar Aliyu.
Akramakallah.
Eh, to amma wannan lamba akan ta kun kai kira ɗazu ko?
Eh.
Aha, to. To mu je, me yake tambaya?
Akramakallah, barka da rana, barka da ƙoƙari.
Barka ka dai, ina godiya sosan gaske. Na'am.
Yawa, nace Allah, ina tambaya ne kan wannan ayar da take magana kan take cewa inna ma'al usri yusra. To na ga da sau da yawa malamai sai su ce idan an shiga tsanani, aka shiga tsanani, sai a karanta wannan ayar, waya cewa nan gaba kaɗan da a samu sauƙi, aka sake shiga tsanani sai a karanta mana wannan ayar, nan gaba da a samu sauƙi. Kuma mu tun da ake shiga tsanani na har yanzu ba wanda.
Wallahi, dan saurara malam, ma saurara malam, ban ji me kake faɗi ba.
Yawa, na ce tambaya ta farko shi ita ce.
Na'am. Layin ku yana da matsala. Layinsa yana da mushkila. Bari mu ɗauki wani. Salamu alaikum. Malami, kake tambaya? Ka je tambayan. Na'am.
Yawa, na ce ina tambaya ne akan wannan ayar da take cewa inna ma'al usri yusra.
To, mu je.
Yawa, wai malamai sukan ce mana duk lokacin da shiga tsanani, to wai akwai sauƙi nan gaba.
Ba wai na ba.
Ko da shiga tsananin, kullum tsananin karuwa yake yi. Ne to ban sani ba ko akwai su a makaranta akwai yadda suke ba da fassara wannan aya. Shine tambayar mu. Sai tambaya ta biyu kuma. Na ji wani ya karanta wani hadisi cewa wai Abubakar a zamanin kalifancinsa ya zo da ya je yaki, sai Imam Ali ya ce masa kada ya je yaki a kansa, sai dai ya tura mutane saboda al'umma suna bukatuwa da shugaba irinsa. Yawwa, sai tambaya ta uku kuma. A tarihi na ga ana cewa an binne manzon Allah ne da Abubakar da Umar a ɗaki ɗaya. To da muka je Madina kuma wannan shekara, sai na je na ga inda ake magana an binne su, sai na ga wurin gaskiya da tazara sosai sosai. Shi ne ba sani ba ko yaya ne abin yake.
Okay. Ka ƙare tambayoyin?
Tambaya ne. Insha Allah, karamakallah.
Okay. Tambayanka ta farko cewa inna ma'al usri yusra, wai har da gaske ne cewa duk inda aka ga tsanani akwai sauƙi? Eh, da gaske ne. Kuma duk yadda ka ga al'amari ya rincaɓe, ya tsuke, ya cikwikwiye, alƙawari ne na Allah, sauƙi yana nan. A har ma a wani riwaya aka ce da a ce sauƙi zai shiga ramin damo ya ɓuya, tsanani zai shiga ramin damo ya ɓuya, sai sauƙi ya zaƙalo shi. Masu ihsa'iya ɗin ayoyin Alƙur'ani sun ce Allah ya ambaci kalmar sauƙi ninki uku daga yadda ya ambaci kalmar tsanani a Alƙur'ani. Saboda ko da kana ganin yanayin da kake ciki sauƙi ya ƙi zuwa, akwai sauƙin, kuma alƙawari ne da Allah ya yi. Idan Allah ya yi alƙawari, to yana cikawa. Kuma duk lokacin da ka ga sauƙi, duk lokacin da ka ga tsanani, shi ma ka jira sauƙi yana nan zuwa. An fahimta? Tare suke. In kana cikin tsanani, ka jira sauƙi. In kana cikin sauƙi, ka jira tsanani. Hali ne na rayuwa, haka Allah subhanahu wata'ala ya shirya rayuwa. Ko da ko tsananin nan ya ɗore shekaru, komi tsawon dare gari zai waye.
Ina fata ka fahimce ni.
Na. Akara, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Kace tambayanka na biyu, kace me?
Yawa, tambaya na biyu shi na ce na ga akwai wasu malamai haka suna karanta wani hadisi da cewa lokacin da Abubakar yake khalifanci, rundunar yaki zai shiga yaki, sai Imam Ali ce wai kada ya shiga yaki, a je a kashe shi.
Ba Abubakar bane.
Bukatuwa da irin.
Ba Abubakar bane. Lokacin Umar bin Al-Khattab ne. Abin da ya faru, Imamu Ali alayhi salamu ai asasan ya ƙyale su ne don tabbatuwar addinin kada ya wargaje. Lokacin da duk ya ga akwai wani abun da zai ba da shawara wanda yake maslaha ga addini, bai yi musu rewan shawara dan ba dan su yake ba, dan addini yake yi. Kuskure ne na strategy. An gane? Umar bin Al-Khattab ya hau. Sai Imamu Ali alaihi salam ya faɗa mai cewa wannan strategiya ɗin da ya hau tana da matsala. Za ta ba da matsala ne a lokacin da aka je a kan tiktikiya. To a wannan tiktikiya in an samu matsala, to strategy ɗin da Umar bin Al-Khattab ya ɗauka za ta yi fashal. Ban sani ba illa ka gane me nake nufi.
Na gane, akramakallah.
Abin da ake nufi, za a tafi yaƙi a Farisa, za a yaƙi Farisa. Sai Umar bin Al-Khattab ya ce zai tafi tare da dukkanin sojojinsa wurin yaƙi da Farisa. Abinda Umar bin Al-Khattab bai gane ba a nan, inda ya kuskure ya yi haka, to zai shajja'a mutanen Farisa, kuma da an samu matsala an ka rinjaye su a wannan kai harin da suka yi, to ina wanda za a koma tunanin za a dawo ya koma ba da wasu sojoji, akwai shi? Eh? Ko ba ka ji na?
Ina ji, babu shi.
Sai Imamu Ali ya ce mai ga ka tahi kai, iza sojojinka sai su ɗauka cewa akwai wata ƙarin runduna. Kenan ko da la samahalla an murƙushe wagga da kun ka aika, su mutanen Farisa sun san cewa shugaban bai zo ba, kuma bai yiwuwa a ce tare da shi babu su sojoji. Wannan kenan shawara ta Umaru ce ko ta musulunci?
Ta musulunci ce.
Ta musulunci ce, addini ya wa aiki. Wannan jahilin bai san yaƙi ba, sai ya so ya abka addini a bisa haɗari. In ya tahi wannan yaƙi da an murƙushe su, magana ta ƙare. Wa an ka rage, wa ya rage, wa saura kuma?
Babu.
Kenan wannan taƙi na taktikiya ɗin da za a fara ƙaddamarwa na a fafata, da an samu fashal, to strategy ɗin a ci su da yaƙi ta ƙare. Sannan kuma hasil ma za a yi cewa ana yin wannan yaƙi aka kashe shi a wannan yaƙi, shi Umar bin Al-Khattab. Kenan magana ta ƙarasa, za a murƙushe addinin musulunci. Tunda shi ne halifa da kai ne ya zo, ba wai magana ƙauna ce ta me ba, su son suke yi su nuna dole wai akwai wata alaƙa. Wai na mutanen wawaye ne fa. A shi Imamu Ali addini yake yi ma aiki. Ina fata ka fahimce ni.
Ina fahimta, akramakallah.
Kenan maganan ba Abubakar bane, in an faɗa ma maganan ta Umar da Umar bin Khattab abin ya faru. Ka ji wannan?
Shukran, na gode.
Sai tambayanka na uku.
Wani dalilin da ke faɗa mana.
Ka saurare ni.
Saboda haɗin kai.
Haɗin kai da wa?
Haka suke faɗa mana.
Haɗin kai da wa? Ka ƙyale wa'annan ɓatattu. Wa'annan ba aƙida ta dame su ba. 'Yan siyasa ne, ka bar su da ɓatansu. 'Yan siyasa ne, ba aƙida ta dame su ba. Ba aƙida ta dame su ba. Wanda aƙida ta dama, mun yarda mu yi wahada ta mu zauna da kowa lahiya, amma wahadan mu roshe aƙidan mu don wani mu ƙaton banza yarda da mu, ƙarya ne. Ka faɗa ma ɗan ɗariƙa abin da ya kai ɓata ne, amma ba shi zunihin ɗauko takobi in yaƙe ka ba. Faɗa ma ɗan izala abin da ya kai ɓata ne, babu gaskiya sai hanyar Ahlul Baiti. Amma wannan yaudara Ka kira wancan da wannan ka ce ku duka ɗaya kuke, kai ka san ƙarya kake yi. Daga system ne na wa'yansu mutane na wata ƙasa wasu ke talla, ba ma karɓa, ba ma saya. Yaudara ce, cin amana a'immatul athhar ne, yaudaran 'yan Shi'a ake yi da wannan abin. Ku tsaya ku yi addinin ku, ƙyale 'yan siyasa da siyasar su. Tambayanka na uku kace menene?
Yawwa, tambayan wani ce, na ga a tarihi ana cewa da manzon Allah da Abubakar da Umar an binne su a ɗakin.
Mas'alan cewa an turbuɗe annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi a ɗakin Aisha tare da Abubakar da Umar, ba a ɗakin Aisha aka turbuɗe annabin rahama ba. Na yi wannan karatu. Na taɓa jin wata muhawara da wasu suka yi, wadda ishkalin da wannan ɗan Izala na Ghana ya ba da ishkalin wai an yi maholki, wai Aisha ta yi maholkin za a turbuɗe wasu mutane, rana da wata da ko tauraru ne ko mami wata tsiya, wani labari shiryayye, wai sai zan annabi rahama ne sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar. Ba haka ba ne. Annabin rahama a ɗakin sa an ka turbuɗe shi, ba ɗakin Aisha ba. Na yi wannan karatu. Ƙarya ne. Da yawa har wasu 'yan Shi'a sun sallama cewa an turbuɗe annabi a ɗakin Aisha, ba gaskiya ba ne. Aisha munafuka Allah ta juya labari ne. Ba a ɗakin ta an ka turbuɗe manzan Allah ba. Annabin rahama na da nashi ɗaki, matansa tara na da kowa na da nata ɗaki. Da haka a ɗakin annabi aka turbuɗe mai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi Aisha ta mamaye, ta ƙwace, ta ba da aka turbuɗe ubanta, ta ba da aka turbuɗe abokin burmin ubanta Abubakar. Ba ɗakin ta ba ne, ƙarya ne. Na yi wannan karatun, ka je ka neme sa. Ina fata ka fahimce ni. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Kana magana da ƙaninka Malam Ismail.
Kace ina magana da ƙanina? Da ai ban san shi ba. Ban waye shi ba. Eh?
Tashi lafiya.
No, ina son mu ji masu saurari su ji wa ke magana.
Kana magana da Muhammad Sani daga Potiskum, Yobe State.
Oh, ka sake dawowa ne, Muhammad Sani?
A ba shi ba ne.
To, muna ji Muhammad Sani Yobe. Me yake tambaya?
Ina so a ɗan warware mun wani abu ne malam, insha Allah.
To Allah ya sa na sani, menene?
Duk lokacin da na ga wanda baya tafiya akan tafarkin Ahlul Baiti, wilaya da Ahlul Baiti, sai ina ganin su kaman ba akan daidai yake ba, saboda ana gaya mana babu mutumin da zai je ya samu tsira banda wilayan Ahlul Baiti.
Eh. Na'am.
Insha Allah, sai tambaya ta ta biyu malam. Sai tambaya ta ta biyu. Ina so a nuna min ya yake akwai mutanen da suna son Ahlul Baiti.
Okay.
Suna son su sosai.
Na'am.
Kuma suna nuna garanci suna son wa'ansu kiyan ahlul, shine na son Ahlul Baiti yake malam, nake so a nuna min.
Okay, na gode.
Insha Allah, na gode.
Tambaya na farko cewa idan ka ga wanda ya bai bin Ahlul Baiti kana mai wani gani gani, wani kallo kallo akan kamar wani batace batace, haka ke nufi ko?
Eh.
Da gaske ne, duk wanda bai bi Ahlul Baiti ba batacce ne, ko yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi duk abin da Allah ya ce, a ranar kiyama in bai da wulaya su ne Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Dan haka duk wani aikin da aka zo gaban Allah babu wulaya da Ali da a'imma, Allah baya bukatan wannan aiki. Ajal kayi aiki amma aikin Allah baya so. Saboda haka da gaske ne duk wanda bai bin ahlul baitin nubuwa kaga bai san imaminsa ba. Kuma riwaya ya inganta har a gunsu cewa man mata walam ya'rif imama zamanihi mata mitatul jahiliya. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamaninsa ba yayi mutuwa irin mutuwan jahiliya. Mutuwan jahiliya mutuwa akan bata, ko ba haka ba ne? Da aka ka yanke hukunci da batan duk wanda bai bin ahlul baitin nubuwa, ka'inun man kana, batacce ne.
Insha Allah.
Abu na biyu da kake tambaya, na'am.
Tambaya na biyu.
Eh.
Kamar ba rubuta shi.
Nake cewa Masu son
Al'afuwan, kawan masu son waɗanda ke za'ama suna son Ahlul Baiti.
Son Allah, amma kuma sai ka ga a wani abu na shine kuma suna cewa su suna son Ahlul Baiti.
Kamar irin son Ahlul Baiti na 'yan ɗariƙa da 'yan salafiya ko?
Yau.
Ƙarya ne. Su Ahlul Baitin nubuwa son su yana da wani alaƙa, wani abu ƙwara biyu. Son su shi ake kira wulaya. To ƙin maƙiyinsu shi ake kira bara'a. Duk wanda ya so Imamu Ali da 'ya'yan Imamu Ali a lokaci ɗaya yana ƙin, yana son maƙiya Imamu Ali, ƙarya yake yi. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallama wa alihi a hadisul khaima ya kalli a Hassan da Husaini alaihi salam da Fadima Zahara ya ce, ni zaman lahiya ne da wanda ya zauna lahiya da ku, kuma ni yaƙi ne ga wanda ya yaƙe ku. Dole ne ka yi tawaye, ka yi bara'a ga maƙiyansu sadda ka so su, amma ƙarya kake yi ka maƙalƙale ma Abubakar ɗan Ƙuhafa da Umar ka ce kana son Imamu Ali, ba yiwuwa. Maƙiya a'immatul athhar ne, maƙiya Fadima Zahara ne, ba sa yiwa ne. Wa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sa ma wani mutum zuciya bi a cikin cikinsa ba. Ma'ana ka so a'imma, ka so maƙiyansu lokaci ɗaya, ƙarya ne, baya yiwa, guda ake yi. Saboda haka masu za'ama suna son Ahlul Baiti kuma suna son maƙiya Ahlul Baiti, ƙarya ne. Inni silmun liman salamakum wa harbun liman harabakum. Na'am. Salamu alaikum. Wa ke magana?
Kana magana da Sadiq Ismail Suleiman da Soba Local Government.
A Siddiq. Soba.
Na, Sheikh, ina
Ina ji.
Da wala ta tambayoyi guda uku.
Eh?
Ina tambayoyi guda uku.
Tambayoyi guda uku, Allah ya sa na sani. Na ɗaya.
To insha Allah. Na ɗaya malam, me kafara idan ka kashe ran kafiri a bisa kuskure, kamar idan ka kashe ran mumuni, kamar za ka yi azumi wata 2 a jere.
To.
Ko idan ran kafiri ne ka kashe bisa kuskure.
Na ji wannan.
Kamar kuma na yi tambaya a buro din ya ko ko izala ku samu damar sa wanda ya yau. Me ma matsayin cin la'ada wanda dillalai suke a kasuwa?
Ina ji.
Sannan na uku. Da can a baya malaman sufaye suna kafa mana hujja da kamar ayan wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Mana mata bai karatawa su dinga fashi.
Su bai su kama su dinga mi ba? Bai kamata su dinga mi ba?
Kamar ina?
A'a, ban ji ba, kace mata bai kamata su dinga yi miye ba?
Bai kamata mata su dinga zuwa makaranta ba, matan aure ba?
Okay.
Cewa suna kafa hujja da wa qarna fi buyutikunna din.
Na gane.
Na'am, to shine kawai insha Allah.
Tambaya na farko, babu wata kafara a musulunce dan ka kashe kafiri, duka ɗaya, a kuskure ko a da gangan. Allahumma sai in ya zancewa tsakanin wannan kafiri zimmiyi ne, kafiri ne na amana wanda tsakanin jama'arsa da musulmi akwai yarjejeniya, akwai wani alkawali na ba faɗa ba faɗaɗe, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, in kuka kashe shi to za a ba da diyyarsa ga iyalansa. Ka ji wannan? Amma ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri, dan kiman da darajan ba guda ba ne. Abu na biyu, cin la'ada. Ban san wani abu da ake kira la'ada ba a fiƙihul Islami a cikin babe na tijara. Al'ada ce irin ta Bahaushe. Na'am, yana iya yiwa ya zama akwai wanda yake dallal, wanda zai tsayo ya shiryar da mai saye ga mai saidawa, yalla a nan tun da aiki ya yi a biya shi.
Amma wata abu mai suna la'ada, wadda ai daga nan ne aka samu 'yan ajayo, al'amari ya koma wani dan wata ai danhwara danhwara. Ban san matsayi, ban taba, ban san, ban tsayu kan wani abu mai kama da haka ba a fiqhul islami. Sai tambayanka na uku ko?
Na, haka yake.
Kace me?
Na ce wasu malamai da can baya suna kafa
Wa qarna fi buyutikunna ko?
Haka yake.
Waɗannan saƙafa ɗin 'yan Tijjani, 'yan ɗariƙa da sauransu ba su ɗauki ita mace ta je makaranta addini ba. Babu dalilin kwatanta mace ta je makaranta da irin fita ta jahiliya. Ma daman ta fita da cikakkiyan sitira, an amincewa fitina, la mani a kan wannan. Amma waɗanda ke faɗan wannan su baka hukuncin Aisha, ita da ta fita ta yaƙi Imamu Ali, ita waye ba ta izini? Duk wanda bai ba Aisha hukunci ba, to kama bar zancen mace ta je makaranta da shi. Ya waɗa maka ita Aisha ɗin nan hitar ta ɗa'ar Allah ne ko sabon Allah ne? Waye ba ta izini ta zama kumandan yaƙi, ta hau raƙumi tana kashi ana yanke ɗiyanta gabanta? Ita hitar da ta yi ta waye? Ya kai Aisha inda zai kai ta, sannan ya zo ya ɗau matanka daga zuwa makaranta ya kai ta inda ya kai Aisha. Amma gakka yadda ya maka ɗanyen hukunci ya hukunta ka ya bar Aisha, gakka yadda. Ga ya rena ma hankali. Na'am. Za mu ɗauki wani insha Allah. So haka wayannan sakafa ce kawai irin ta wayansu. Babu wani dalilin da yake nuna cewa mace ba za ta je makaranta ba, babu shi. Babu wannan dalili. Ma daman ta bi ta fita irin na addinin musulunci, yadda kake da haƙƙin ka je makaranta, tana da haƙƙin ta je makaranta. Babu wanda ya sha makance ta cewa da wannan aya. Sannan in har ayan za ta yi aiki, to a ɗabbaka mana ita, a waɗa mana Aisha ita abin da ta yi na ta zama kumandan yaƙi, ta hau raƙumi ana kashe maza a gabanta, tana zuga mayaƙa, ana yayyanka maza a gabanta, ita me hukuncin wannan fita da ta yi? Saboda haka mutanen kawai awo suke da ma'auni biyu. Akwai renin hankali a cikin lamarin. Saboda haka babu wani magana wanda misali ko wani dalili takamamme wanda zai ce babu wani ba mace ba za ta yi wajen koyon addinin ta ba, babu wannan dalili, ba shi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Kana magana da Muhammad daga Azare, Bauchi State.
Muhammad Azare.
Bauchi.
Bauchi, na'am. Ina ji.
Nigeria. Na'am. Wato da farko dai ina godiya ga malam.
Na'am, ni ma ina godiya da kira da kai.
To, masha Allah. Wato ƙarin bayani da nake nema shine game da kamar littattafai na ibada.
Ban ji ba? Game da mi?
Game da littattafai na ibadat.
Na'am.
Wadda na bugu a cikin Jafariya. Domin ni a hakikanin gaskiya kamar shekara ɗaya baya ko da wasu watanni ba a wannan layin nake ba.
Masha Allah.
To zuwa yanzu dai na fahimci yadda abubuwa suke, amma gurgudu dai nakan ɗan fahimci larabci haka.
Alhamdulillah, jayyid.
To idan za a faɗa min sunan littattafai da ya kamata na je na siyo ko na nema, in ya so sai na dinga amfani da su.
To, ɗan uwana, daga farko ina yi maka murna da Allah subhanahu wata'ala shiryar da kai zuwa ga mazhaba ta gaskiya, mazhaba ta iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Abu na farko, ka karanci aƙida ta Shi'a, ka san menene aƙidan Shi'anci, dan kada ya zama kana a bisa Ash'ariya ko Maturidiyya da abin da Maturidiyya da abin da ya kama da wannan. Ka yi tarkizi yanzu sai ka karanci aƙidan Shi'a, ka san menene aƙidun Shi'a mi suke itikadi, dan da yawan 'yan Shi'a mu abin takaici wasu sun yi istifsari amma suna nan Ash'ariyawansu, ba su canza ba dan ba su je makaranta ba. Wasu sun yi istifsari suna nan Malikawansu domin ba su nemi ilimin Shi'ancin ba, suka bar Malikancin. Saboda abu na farko shine ka nemi littattafani na aƙida ka karanta. Akwai littattafani, ban sani ba mustawanku, ka yi haƙuri, a irin Aƙa'idul Imamiyya wanda shi mustawan shi na sama ne sosai. Kuma da gaske a ɓangaren mu akwai giɓi har yanzu, mun kasa mu yi rubutu na taƙaita aƙida na Shi'a wanda sabo mai koyon ko wanda ya yi istifsari da sauƙi zai karanci wannan kurkusa ya gane aƙidun Shi'a a kurkusa. Kusan nan dai nahiyar mu nan, ban sani ba ko an yi bai kai garan ba, amma ban san littafi na Larabci ba wanda yake da kama da wannan. Ajal, na sani shekaru da daɗewa, wannan Sheikh Saleh Zaria, na san ya yi wani rubutu mai kama da haka, na taɓa ganinsa da daɗewa, ban karanci littafi amma na san na taɓa, amma na Hausa. Amma dai da Larabci akwai wanda kuma wannan ɗan uwa ya rubuta na Kaduna. To amma duka wayannan littafan ba su iya riƙa hannunka, hususan shi wannan na baya-bayan na Larabci ɗin, domin na yara ne sosai. To amma in Allah ya yarda, in muka ƙara, kana iya tuntuɓa na a keɓe in shiryan da kai ga wa'insu littattafani na aƙida sauƙaƙa, ko télécharger ɗinsu ne ka yi a PDF, da kuma littattafani irin na fiƙihu matsakaita, wa'inda za ka je ka nemi koyon aƙida da kuma fiƙihu ɗin. Kuma ina maka murna, sannan kuma ina maka nasiha da kar ka faɗa 'yan Shi'an siyasa, ka tsaya ka bauta ma Allah a bisa ga hujja da dalili wanda ya bayyana gare ka, kar ka bi 'yan siyasa su ɓata maka aƙida. Wannan addini bai cancanci ka yi shi don kowa ba sai don Allah. Babu wani mutum wanda zai zamo zai raka ka a kabarinka. Don haka duk wanda zai faɗa, in ya faɗi magana, auna maganarsa da magana A'immatul Athhar. In ta saɓa, watsa mai a bisa. Kada ka yarda ka faɗa siyasa, kana ganin kuma ka tsira, ka shigo aƙidan Shi'a kuma ka koma ɗan siyasa. Tsaya ka yi aƙidar ka fillahi lillahi ka tsira. Allah ya tabbatar da mu akan wannan. Ka tuntuɓe ni, zan haska maka in su littafani suka dace, ka bibiye su insha Allah.
Kenan, na gode.
Ina godiya sosai, malam. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Fatan kuna lafiya.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Halisu ne bin
Arrafidi. Arrafidi, ahlan.
Barka da yau, Sheikh.
Barka ka dai, Gwambawa.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To, masha Allah, madalla.
Na'am, kana da tambaya ne?
Ƙoƙari da wannan ƙoƙari. Eh, ina da tambaya.
To, ina ji.
Yawa, tambayoyi ne kaman guda biyu haka.
To, Allah ya sa na sani. Na ɗaya.
Kamar yadda daga sauran ɓangaren ama haka.
Ka yi, ka ɗauka, ka yi himma, ka ce ɓangaren ama.
Yawa, suna magana akan abin da ya shafi tsakanin ɗa da mahaifi, cewa duk abin da ɗa.
Ta ɓangaren cin haƙƙinsa, ko idan yana da wani abu za a iya kwata kama da haka nan.
Malam.
Suna faɗin cewa duk abin da aka
Ina jin ka, ina jin ka, ka ɗauka akwai mutane na jira, faɗi tambayoyinka.
Yawa, tambaya nan shine, to wannan abin da suke faɗa in mahaifi ya yaro ba laifi a gurin su, a makarantar imamiya haka din ne?
Ko a makarantansu ba haka ba ne.
Kenan.
Mu je, ina jin ka.
Yawa, tambaya na biyu shine, a cikin wasu karatuttuka haka na ji kuna magana kan Abubakar idan tsinanne. Shi ma mahaifin shi yadda yake da matsala da Ahlul Bait, shi ma mahaifin nashi haka yake? Shine tambaya na biyu.
Abu na farko, magana akan haƙƙin ko abubuwan da ya shafi ɗa da uba, shi ɗa da abin da ya mallaka da gaske mallakan mahaifinsa ne, amma addini ya aza haddi. A haka ɗin akwai iya abin da ya kamata mahaifi ya yi bai tare da ya ci zarafi ko kuma ya shiga haƙƙin ɗan ba. Yadda ɗan yana da iya abin da ya iya yi ga dukiyan ubansa, akwai inda in ya zo wannan wurin ana iya riƙe hannuwansa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne.
To da haka addini ya bambanta, kowa na da nashi, uba yana da tashi dukiya, ɗa yana da tashi dukiya. Amma abin da aka sani shine ɗa bai dace ya buɗe jabha da uba ne ba akan wani abu da ya mallaka, in dai ɗa ne na kirki. Amma shi kuma uba kar ya yi amfani da dama ya halaka dukiyar ɗansa da zumman cewa ɗana ne. Amma akwai haddi wanda aka azama uba ga dukiyar ɗansa. Hususa hatta da irin kyaututtukan da aka ba yara. To bai halasta ba uba ya murƙushe wannan kyauta da zumma cewa ta yaro ne. A kyautar yaro ta yaro ce, ba a murƙu, uba bai da dama ya murƙushe wannan kyauta. Ka ji wannan? In magana akan Ƙuhafa ɗan uban Abubakar, ba mu da wani mawƙif tsayayye da ni tsayo a kansa wanda ya nuna ya yi wani rashin kunya kai tsaye ga a'immatul atahar ko ga Imamu Ali alaihi salam, ko kuma ma yana da biyayya ga babansa, ga ɗansa, domin akwai ma wata wasiƙa wadda yake gwalja ɗan, yake gaya mai, yake mai inkari da ya kira shi cewa an zaɓe shi, ya aika mai an zaɓe shi, an yi kaza, an yi kaza, ya gwada mai, ya gwalje shi akan cewa ya gwada mai inda ya hau ba matsayinsa ba ne. Alayya halin, in akwai wani saɓani, akwai saɓani akan ma ya musulunta ko bai musulunta ba, domin akwai nazari da ke ganin maganar ya musulunta a ringizo ne, ba hakika ba ne. Amma wayannan maganganun in ya yi wani takon sakar Imamu Ali, ban tsayu a kansa ba. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba a jin ka. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana? Ina jin ka. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Kana magana da Buhari Rabi'u daga Port, Najeriya.
Buhari wa?
Buhari Rabi'u.
Ok, Buhari Rabi'u daga ina?
Daga Port Harcourt, Najeriya.
Ok, na'am.
Bayan gaisuwa, dan Allah ina tambaya ne akan cewa yaya yanayin wani mataki mutum, mace ko namiji, wanda yake lura yoyon fitsari ya kamata ya ɗauka game da sallah ko azumi ko dai ibadar da take da alaƙa da tsarki.
Na'am.
Sannan kuma sai ina tambaya akan cewa waɗanna sharuɗa ne Imam Hassan alaihi salam ya gindaya wa Mu'awiya kafin ya bashi ko kafin cewa ya bashi mulki, tun da haka aka faɗa ya bashi, waɗannan sharuɗa ne? Shine kawai tambayoyina.
To, na gode. Abu na farko, kana magana akan salsal boli wanda bawalinsa bai tsayawa, sawa'un duk namiji ne ko mace. Haka ne?
Eh, haka ne.
Baka da daman da za ka ajiye alwala irin yadda wanda an lafiya lumi yake ajiye alwala. Amma daman mai salsal boli ne a lokacin da wata ibada ta halarto wadda ake yi da ɗarki.
Gab da sanda zai fara sallah, ya yi alwala, ya kabbarta sallah. In ya sallame sallah, wannan alwala ta tashi aiki. Idan zai koma wani abu da ake bukatan ɗarki, ya koma yin wannan alwala, ya yi wannan abin da ake bukatan ɗarki a kansa. Haka zai rayu, Allah ya sawwaka.
To amin, na gode.
Binnisiba zuwa ga alƙawulla waɗanda Imamu Hassan al-Mujtaba alaihi salamu ya gindaya wa Muawiya, suna da yawa, amma daga ciki wayanda an muhimmai shine zai bashi halifanci, amma na ɗaya ba za a kira Muawiya Amirul Muminina ba. Wannan ce haƙiƙar da da yawa ba su sani ba ko kuma suke ɓoyewa. A cikin bunud na sulhun Imamu Hassan al-Mujtaba da Muawiya la'natullahi alaihi, akwai sharaɗin ba za a kira sa Amirul Muminina ba, kuma ya yarda da haka, ya yarda da wannan. Akwai sharaɗin ba zai nemi mummuna wajen kisa ga Imamu Hassan alaihi salam da Imamu Husaini alaihi salam a ɓoye ko a bayyane ba. Akwai sharaɗin ba da dama ta walwala ga ɗan Shi'a a duk inda yake, duk ɗaya a Sham yake ko a Kufa ko a Hijaz, irin Makka, Madina, a ba kowane mabiyan Ahlul Baiti dama ya rayu ba tare da an hormakai ba a hukumance. Mu'awiya ya yarda da haka. Daga bunud ɗin ya ba shi sharaɗin bayan mutuwarsa zai mutu haka kaɗai ba tare da ya miƙa hilafa ga wani ba, ɗanai ko wani. Mu'awiya ya yarda da wannan. Saboda haka ya ba shi kuma akan ya yi shari'a ko ya jagoranci al'umma akan Ƙur'ani da sunnan manzan Allah, ya yarda da wannan. Lokacin da wannan ba iya sharuɗan ba ne, waɗanda na zo maka da su ne a gurguje, inda ba haske da yawa ko littafin ne karatun ɗaukowa, rashin hasken yasa in karanta abin. Amma bunudi ɗin na da yawa, don ina iya jera masu inda da wannan daman haka. To amma dai a gurguje ka ji wa'innan sharuɗa. To su ne lokacin da Mu'awiya, kaɗan saurare ni, da Mu'awiya ya zo Nukhaila sai ya yi wata huɗuba, yake cewa mutane a wannan lokaci: ban yaƙe ku ba dan ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi wankan janaba. Na san kuna sallah, kuna azumi, kuna wankan janaba. Na yaƙe ku ne dan in zan shugaba a kanku. Billahi alaika, ina imani ga wanda zai zare takobi ya yaƙi musulmi, yana mai sane da suna sallah da azumi, ya ce dan ɗaya zan shugaba ne? Ka ji wannan? Sannan Mu'awiya ya ce duk wani alƙawali da kuka san na yi ma Imamu Hassanul Mujtaba alaihi salam na alƙawalin wannan fefa da muka rubuta, na take shi a yau, yana ƙarƙashin tunanuwana, ba zan cika ba. Kuma aikace gwada yasa aka ba ta hanyar Ja'ada la'natullahi alaiha tabba Imamu Hassanul guba da ya bata kwangilan kashe Imamu Hassan, ya ba da waliyul ahad, wasicin bayana Yazidu ne. Haka ya saba duk wa'annan alƙawali, yasa aka dinga farmakan Shi'a a Kufa, duk wanda ke Shi'a a roshe gidansa, a sare bishiyoyin shi na dabinai, a kashe shi. Haka yasa Ibn Ziyad ya dinga kashe yan Shi'a, ya saba wannan alƙawali. Kwance alƙawarin da Muawiya ɗai ya nuna munafuki ne, maƙiyin Allah ne, domin kwance alƙawali ba ɗabi'an mumini ba ce. Ina fata mala ya fahimce ni. Saboda haka wayanda ke so su ba hilafan Muawiya cancanta, wai tun da me yasa imamu, ai sulhu ne, ba manzan Allah ya sulhu da mushrikan Makka ba? Ai daga cikin dokar addini, ai dokar addini wahala gare ta. Me dokar take da wahala? Idan kuna yaƙi da kafirai, Allah ya ce suka ce a zo a yi sulhu, Allah ya ce ka karɓi sulhu, baka da dama a addinance sadda ake fafatawa da kafirai sai a ce maka zo a yi sulhu, ka ce ba za ka karɓi sulhu ba, baka da wannan dama. In ka ƙi, ka saba ma Allah. Ka an fahimta? Sannan har waɗanda aka kafiran ɗin, waɗanda ba su ma ba munafukai ba kawai Muawiya, Dan shi munafikin Allah ne, dama bai musulunta ba saran da yayi, amma ai ana ganin yana sallah, ana ganin yana azumi da wasu abubuwa da ka yi. To annabi rahama yayi sulhul Hudaybiyya da mushrikan Makka, bale Imam Hassan Mujtaba yayi sulhu da munafiki Muawiya. Da haka wannan baya ba Muawiya cewa hilafansa ingatatta ce, irin wayannan masu bugaga ƙwaƙwalwa da ke cewa waye ai Imam Hassan Mujtaba ya bashi, da ya bashi kai ka taba ji? Ka yi tauƙi'i, kai ba Amirul Muminin ba ne? A haka fa an ka bashi. Ina ba ta bayyance ne. Saboda haka su koma su karanci bunud ɗin sulhu na Imam Hassan Mujtaba da Muawiya, suna nan sajjale a littafan Shi'a da Sunna. Na gode, malam.
To, na gode.
Insha Allah za mu karɓi wani. Da yawa da yawa waɗansu kawai hari gido suke a kansa cewa wai ai Imamu Hassan, in Muawiya ba na gari ba ne, me yasa Imamu Hassan ya sulhu da shi? Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya sulhu da mushrikai ma, balantana Muawiya munafiki. Mushrikai ma annabi rahama ya sulhu da su, balantana shi Muawiya munafiki ne. Zahiri ana ganin sa yana sallah, zahiri ana ganin sa yana azumi, zahiri ana jin shi yana cewa la ilaha illallah, duk da cewa shi a ɓoye kafiri ne, saranda yayi ba ya yi imani ba ne. To saboda haka da wayannan ababuwa daga gani su waɗanda suke ba su iya bara'a ga maƙiya ahlul baitin nubuwa, suna son dole su sawo wa Muawiya gindin zama a cikin addini cewa hilafansa mashru'a ne, shar'antatta ce daga imamin Shi'a Imamu Hassan Mujtaba alaihi salam. Hasha wa kalla. Na malam, ina jinka, wake magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, wake magana?
Sunana Awal Idris daga Zaria.
Awal Idris, Zaria. Na'am.
Na'am. Akan kalla akan magana da kake yi na Shi'a siyasa.
Na'am.
Mun karanci cewa idan muka zauna da su al-mukhalifun ta wannan hanya na zama da su ta cikin siyasa, mukan samu mu iya fahimtar da su aƙida, kuma hakan yana ba da natija, suna komawa mazhabin Ahlul Bait.
Na gode. Na'am.
Suna ganin mu to musu direct. Kwakwa kamar da ake faɗa mana ta iya ba za ta ɗauki wani abu ba, amma ta cikin siyasa zama da su, haka muke samun riban dawo da su mazhabin Ahlul Bait alaihi.
Na'am. Ka ƙarasa? Hello? Salamu alaikum. To, na fahimci tambayanka, in layinka ya tsinke ne, na fahimci tambayanka. Magana akan sha'anin Shi'a na siyasa, Shi'a ta siyasa tana da illa. Domin tana haifar da wani aƙida, raguwar aƙida mara alƙibla, wata yankakka aƙida wadda a'imma ke kira batriya. Daga illolin da yake badawa shine a lokacin da wanda yake neman shiriya ya zo ka ƙi faɗa mai gaskiya, ya ce maka kuna kaza, kuna kaza, ka ce ba ku yi. Bayan da tafiya ta tafi ya gano ana yi, ɗayan biyu, in ka yi sa'a ya ce ma taƙiyya, amma yana iya cewa ƙarya kake, kuma ungulu na iya komawa gidanta na tsamiya. Ita wannan aƙida ɗin nan ba ta ɗaukan mujamala. Abinda mutanenmu ke yi rauni ne ga aƙida. Mu ba mun ƙi yin tabligi da uslubi wanda yake bisa mizani na ganar da al'umma haƙiƙanin suwaye Ahlul Baiti ba. Abinda ba ma karɓa ga wani mutum wannan kowaye, irin wa'annan munafukan da ke hitowa su ce muna wai Ba a ɓacin Abubakar da Umar, ba zagi a Shi'a, ba la'ana, ƙarya suke yi. Kowaye duniya nan duk rawanin sa wallahi ƙarya yake yi. Ka ce muna kai ba kai taƙiyya kake yi. Ka ce muna ana yi a lokacin da babu, in ba lokacin taƙiyya ba ne, amma kai condemning ɗin la'ana da bara'a, wallahi ƙarya kake, komi rawaninka. Wayannan yaudaran ne ba ma karɓa. Wannan siyasa ta banza ta wata ƙasa da ke son ta mai da Shi'a kayanta shine ba mu amsa. Da mutanen nan sun zo sun ce muna ana yi akwai, amma mu inda muke ba mu da dama, to shikenan, ka bar mai dama ya yi. Amma ɗai ka fito kana bisa system ɗin wata ƙasa, wai ka ce muna wai babu, ƙarya kake yi. Kowaye kai, ƙarya kake yi, kuma kai ma ka san ƙarya kake. In ba kai ba kai, amma ga ka ce muna babu. Kuma duk wani da'awan cewa babu la'ana a duniyan Shi'a, to bid'a ne. Kowa ka wannan da'awa ɗan bid'a ne, kowaye duniyan nan. Wannan shine ba ma karɓa. Yawwa, da haka ba za mu karɓi irin wayannan ba. Shi'a ce rarrauna, mu aƙaliya ne a nahiyar mu. Idan ba mu gina aƙidan mu da ƙarfi ba, ƴaƴanmu za su roshe a bayan mu. Saboda wannan mutanen, duk wanda ya zo ka gaya mai gaskiyar magana, gar ka zo ka mai ruwa-ruwa ya ce shi wai yana son a'imma, yana son imamai, ɗariƙa yake yi, ka ce a'a, yi zaman ka, wallahi ba gaskiya ba ne. Wallahi ba a son a'imma a cikin ɗariƙu, ba a so ba yi bai yiwa. Kana son Imamu Ali, kana son Abubakar, a ce ma daidai kake, wallahi ƙarya ne, yaudara ne. Yawwa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa ke magana?
Hayatu Abubakar, na kira daga Abuja.
Malam Hayatu Abubakar. Abuja. Ina ji.
Tambayoyi ne kamar haka.
Na'am.
Malam, nakan ga 'yan uwa sukan tafiya zuwa Karbala. Sukan je a Iraki daga Najaf su taka zuwa Karbala.
Na'am.
Su yi ziyaran Imam Hussein.
Na'am.
Malam, menene hukuncin wannan takawa da suke daga Najaf na Karbala?
Na taɓa karatu mai taken Ziyaratul Arba'in, wanda a ciki mun kawo cewa ribabbun da aka kamo daga waɗanda suka dawo, ribabbun da suka dawo na iyalan gidan annabta bayan an je da su Sham, sun dawo a daidai wannan lokaci a Karbala domin su ziyarci Imamu Husaini alaihi salam kamin wuce kewansu Madina. Sannan a wannan wuri suka tabbatar da Jabir bin Abdullahi al-Ansari radiyallahu anhu, wannan sahabin Annabi rahama, wanda kusan ya haɗa zamani har ya kai ga Muhammadul Baqir alaihi salam. Ya yi zamani da Imamu, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya yi zamani da Imamu Ali, ya yi zamani da Imamu Hassan al-Mujtaba, ya yi zamani da Imamu Husaini alaihi salam, ya yi zamani da Imam Aliyu Sajjad, ya yi zamani, ya haɗu da Muhammadul Baqir salamu alaihi. Kusan a'imma biyar ya haɗu da su cur. To sai aka tarar da shi a wannan rana ya je ziyara ta Imamu Husaini alaihi salam. Wannan shine dalilin yin wannan sa'ayin da tattaki da Shi'a ɓangarorin duniya gaba ɗaya suke yi a wannan wajen. Saboda haka ina da karatu musamman a kansa, Ziyaratul Arba'in, in buƙata ya kama muna iya kuma sake zakalo shi a kuma maido shi, ku ji abubuwan da ke faruwa a kai. To sai tambaya na minawa kuma.
To shi tambaya kan shi kuma, shin mutum zai iya yin tattaki a wani wuri wanda ba a wannan gurin ba? Misali, daga Konni ka taka, mutum ya taka zuwa Yamai, ko daga Kano mutum ya taka zuwa Abuja.
To, akwai fatawan marja'inmu Sayyid Sadiq Al-Husaini Ash-Shirazi dama zilluhu, wanda ya ce ana iya yin tattakin akan sha'air ɗin Ashura ko Imamu Husaini, ko da daga wata Husainiya ne zuwa wata Husainiya, ko daga wani masallaci zuwa wani masallaci, in dai da sunan Imamu Husaini ne, a kowane ƙasa ne, a kowane ɓangare. An kawo mai ishkalin kawo matsala ga tafiya ta jama'a, ya ce a kauce ma abin da zai kawo war cunkushewan hanya da takurawa al'umma a hanya, amma in an kauce ma wannan kuma Lalle ya yi fatawa akan halas ne, hususan cewa ababuwa irin wayannan in za a ce haramun ne ko kuma bai halasta ba, to muna buƙatar nassi wanda ya ce daga imamai, daga ma'asumi wanda ce ba a yi. To da haka duk abu irin wannan kenan ja'iz, halas ne. Hususan dai shi a Sayyid Sarki Shirazi dama zilluhu yana da fatawa akan ko a wani ƙasa ko a wani gari, daga Husainiya zuwa wata Husainiya, daga wani masallaci zuwa wani masallaci, akan Imam Husaini ana yi a ko'ina a duniya. Na gode. Sai wani tambaya.
Another tambaya kuma shine, shin ziyaran masumai a wasu wurare, shin lallai dole sai lokacin 40 ne ko kuma kowace?
Kalla, ziyarar ma'asumai ba ta tattara ba dole sai lokacin 40. Isu ana ziyaran su a kusa, ana ziyaran su a nesa. In ka karanci, in ka koma malittafani na ziyarori, za ga akwai ziyara ta nesa, akwai ziyara ta kusa. Sannan kuma kowane zamani da kowane lokaci ana ziyaran a'immatul athhar alaihimus salam. Ba dole sai a cikin ranan 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam ba, amma shi wannan wani taro ne na musamman wanda yake iyar da saƙon Shi'a aksar fiye da kowane irin taro wanda ake yi a duniyar musulunci. Na'am, sai me?
So malam, tambaya na ƙarshe kuma shi ne ya shafi zamantakewa ne.
Na'am.
Shin idan mutum misali yana da je sai kuma aure suka rabu. To bayan sun rabu kuma akwai ɗa ko ƴa a tsakaninsu.
Na'am.
Shin wane ne yake da haƙƙin riƙe wannan yaro ɗin? Zuwa wani lokaci ne?
Kula da haƙƙin riƙe yaro haƙƙi ne na mahaifi. Amma ana dubawa a wani hali yaron yake. Misali, dan mahaifi yana da ƙarfi ga ɗa, kaga in ya amso shi misali kafin yayansa, ko bayan da yaye shi, ai kaga yana cikin garari. Amma lokacin da abin haifawa hankalinsa ya cika, yana buƙatar tarbiyya da kulawa. Hususan in ya zama cewa ana ganin in an ka bar shi tare da mahaifiyar zai tallafa. To a nan uba yana iya tadakul ya karɓi ɗansa domin ya ba shi tarbiyyar da ya dace da shigan da shi makaranta. Amma kuma mu irin nan akwai wasu dokoki da hukuma ta gindaya na an ɗa, akwai wasu adadin shekaru da ake buƙata. Aksar a nan mu a dokokin Nijar kamar shekara 7 suke iya yadda a hukumance a karɓi ɗa a miƙa ma. Yawa. To can Najeriya ban san dokan ku ba ku.
To na gode, Allah saka.
Ni ma ina godiya, ina godiya, ina godiya. Insha Allah za mu karɓi wani mai kira, duk da ina ga lokaci yana ɗan kawo jiki. Duk da mun yi lattin minti 5, amma kamar lokaci yana kawo jiki, insha Allah. Rubbama in muka ɗauki kira yanzu sai ya zama kira na ƙarshe in Allah ya yarda. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana?
Musa Shehu Musa Jos.
Oh, ka sake dawowa Musa Shehu Musa, me ka zo da shi?
Na, malam, tambaya na shine malam, an kiyaye a sahabbai Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen sa wafati. Akwai ruwaya da ta yi magana akan na ƙarshen su, dan na so in taɓa jin wani hadisi an ce na ƙarshen sa a sahabbai da zai rasu dan wuta ne haka.
A'a, baka ji maganan daidai ba. Akwai wasu sahabbai ƙwara uku, ina ji da Abu Huraira da Sumura ɗan Jundub, rubbama ya zama na manta ɗayan, su ne annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa ali ya ce ma wanda ya mutu ƙarshe daga cikin ku ɗan wuta ne. Ba wai ana nuhin wanda sahabin ƙarshe, wanda cikin sahabbai an na ƙarshe ga mutuwa ɗan wuta ba ne, ba haka ba ne. Amma wannan maganan yadda take, wasu sahabbai ne ƙwara uku, ɗayan na manta, rubbama in sake tunawa, amma inda zan koma a mazanni ɗin wuri na san inda yake yanzu nan zan iya buɗa shi. To amma ba dama ba zai bani ba. Sahabbai ne ƙwara uku, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce musu ɗayan da wanda ya riga mutuwa daga cikin su ɗan wuta ne. To shine a wurin kowa haɗu da wani yana tambayan ɗayan, ɗayan na nan.
To akwai kuma karatu a ƙarƙashin wannan magana ɗin, domin maganan yana nuna na farkon ma ba tsira zai yi ba. Ina fata an fahimce ni. Saboda haka abin da ka fahimci maganan, ka fahimce ta bisa kuskure. Ba ana nufin duk sahabin da ya mutu ƙarshe ɗan wuta ba ne, a wasu sahabbai ne ƙwara uku, kuma dukkaninsu munafukai ne. Dukkaninsu munafukai ne. Maƙiya Imamu Ali alaihi salam ne. Yawwa, na gode. Insha Allah, bari mu karɓi wannan. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shehu, barka da dare.
Barka ka dai, dan mutanen Doro. Kana lafiya?
Alhamdulillah.
Na'am.
Yawa, da wani tambayan da ka amsa, wani ya ce wai me malam zai ce akan wani iskali da ya ga wasu hadisai akan, a da ya ga wasu hadisai kenan, ko dai wasu iskalat da aka kawo akan cewa akan ziyaran arba'in din, cewa wai ba lalle ba ne bai zama cewa shi Jabir bin Abdullah Ansari ya haɗu da wannan sauran iyalan gidan Annabi a ranar da aka wai aka ya ga wasu iskalat waɗanda waɗansu mutane suke, kuma su 'yan Shi'a ne, amma suna kawo cewa wai wannan ranar ba lallai su zama haka ba. An ɗan same shi ba.
Kuna ji na? Kuna ji na sosai?
Eh, sosai kuwa.
A yanzu nan abin da ke faruwa a cikin Shi'a, akwai mulhidai waɗanda suke ba su da lahiya a zuciya, suna yaƙan duk irin wannan motsin. Yadda Yazidu yake yaƙan Ahlul Baiti, haka wasu da sunan Shi'a ke yaƙan duk irin wannan motsin, da shigan da shubaha da tayar da tasa'ulat domin kashe gwiwar muminai. Ku kiyaye da wannan. Har littafai an rubuta waɗanda ke sukan mawaƙif irin na Ashura, kawo ishkalin cewa yadda aka faɗi waƙi'an ya yi tsawo, cewa an yi kaza ba zai yi ba. Suna nan yanzu da yawa yawa wasu da sunan Shi'a sun lalace. Jama'a, ba ku gane ba. Ku san ga wa za ku karɓi aƙidar Shi'anku. Suna ƙaryata riwayoyi na fadalan ziyaran Imamu Husaini alaihi salam. Suna cewa ɗai dan ka ziyarci Imamu Husaini ƙafanka ya ƙura, a ce ɗan aljanna kake. Suna nan da yawa a yanzu, suna da nishaɗat waɗanda su ba sa buƙatan wannan sa'ayi irin na ziyaran arba'in, maƙiyanta ne a cikin Shi'a. Da haka suke dukkanin sa'ayi na rahwashe muminai da kawo musu shubuhohi da abin da ya kama da wannan. Ina fata an fahimce ni. Kuma har rubuce-rubuce suna nan suna yi a kai na kashe gwiwan muminai da gwada musu wannan abin ba komai ba ne. Wayannan abubuwan duk sanda muka sake su, izza da kwarjinin Shi'anci ya zube. Ya zube. Wata mu'ujiza ce, babu wani taro duniya na addini kama da wannan taron. Dukkan ɗai ko wannan addini na Musulunci ne ko na kafirci. Sannan babu wani taro da korona ba ta tsaida ba banda taron arba'in. Maƙiya suna gaba da wannan abin ne, suna rafa shi guwawun muminai da shi da shubuhohi marasa kan gado na shirme da barkata. Saboda haka ku daina waiwayan irin wayannan mutane ne waɗanda dama suna da rashin lafiya a zukatansu, ba su yi imani ba, a harshe kaɗai suka ce 'yan Shi'a ne. Saboda haka lokaci ya kawo jiki, ina ganin na ranka muku minti 5 ɗin da ya faɗi. A nan ya kamata mu dakata. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum. Inna qawli tazkira, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila. أخوكم في الإسلام إسماعيل غربة يقول: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور. إن شاء الله, idan da rayuwa kuma ranar Lahadi Mu za mu sake haɗewa da ku a bisa wannan shiri namu na tambaya da ansa, wanda buɗaɗɗen shiri ne wanda ba ana haddade maudu'i ba ne. Muna iya ansa tambayoyin abin da muka sani a kowane irin janibi, kowane irin ɓangare ne, da inayan Allah subhanahu wata'ala. Da fatan Allah ya yi muna taufiki, ya ɗora sa'ayinmu a bisa mizani, ya sa muna daga cikin wanda za su tashi a ƙarƙashin inuwar a'immatul athhar salamullahi alaihim, dan alfarman hijabin Fatima Zahara salamullahi alaiha. Wayannan ishkalat ɗin da muke fama, yadda nake ba da ansoshin ba haka na saba ba. Galiban na saba muna buɗe littafi kamar yadda muka ɗan gwada, amma duhun da yake da kwai bai bani daman mu dinga yin haka a koyaushe insha Allah. Da wannan nake cewa, wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun koma haɗewa da ku a wani zama na gaba, rubama a karatun na Usulul Kafi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.